Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya yi ahuwa ga kusan dukkan waɗanda aka kama da hannu a harin da aka kai ginin Majalisar Dokokin ƙasar a 2021. Shugabanni daga sassan duniya na ci gaba da aikewa da saƙon taya murna ga sabon shugaban Amurkar. A Najeriya, rikicin cikin gida na ƙara dabaibaye babbar jam'iyyar hamayyar ƙasar wato PDP, inda ake ta kace na ce kan kujerar sakataren jam'iyyar a gaban kotu.
Ko ba mutumin da ya san shari'a ba ya san duk sadda aka ce an ɗaga ƙara, musamman kuma aka ƙara da cewa an nemi a tsaida hukuncin da ya gabata, ya san cewa ya wajaba ga kowa ya dakata sai wannan hukuncin ya fito. Ba kawai da ka ake abin ba.
Har wa yau a siyasar Najeriya, bayanai na cewa shirye-shirye sun yi nisa don ganin an sasanta jagororin siyasar jihar Kano da ba sa ga maciji da juna, wato Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Ganduje.
Kowannensu yana ganin akwai buƙatar yin nasara, kamar idan an haɗu ɗin tafiya za ta fi bunƙasa kamar yadda take a da lokacin da suna a haɗe. Wasu suna ganin a haka ɗin uku uku ta gaza uku ne, akwai wani naƙasu da rarrabuwar ta jawo.
To sai a gyara zama don jin cikakken shirin namu na hantsi. Ni ne Imam Saleh, amma da farko ga labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi auhuwa ga kusan duk waɗanda aka kama da hannu a harin da aka kai Majalisar Dokokin ƙasar a ranar 6 ga watan Janairun 2021 a wani mataki na nuna goyon baya ga magoya bayan nasa. Dokar ta kawar da duk wani mataki da aka ɗauka na shari'a a kansu, in banda 14 daga cikin kusan mutanen 1,590 da aka tuhuma a kan tarzomar. Daga cikin waɗanda ake sa ran saki daga gidan yari har da shugabannin ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi na Proud Boys da Oath Keepers. Trump ya kuma umarci babban mai shigar da ƙara na Amurka da yi watsi da duk wasu shari'o'i da suka shafi tarzomar ta ranar 6 ga watan Janairu. Shugaba Donald Trump ɗin ya umarci sakataren tsaron ƙasar da sauran shugabannin hukumomin tsaro su aika dakaru zuwa iyakokin ƙasar domin daƙile kwararar baƙin haure. Ya ayyana dokar ta ɓaci a kan iyakar bayan shan rantsuwa jiya Litini, tare da ba da izinin amfani da dukkan ƙarfin hukuma domin tsare iyakar. Dokar zartarwar ta kuma umarci sakataren tsaro da na cikin gida da su yi aiki tare da sakatariyar shari'a domin aiwatar da tsarin da aka bujiro da shi na yaƙi da matsalar ta kwararar baƙin haure. Shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da aikewa da nasu sakonnin taya murnar ga shugaba Donald Trump bayan rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasa. Tarayyar Turai zuwa Amurka, Afirka zuwa Asiya da ƙasashen Larabawa na Gabas ta Tsakiya, saƙonni ne ke ta taɗaɗowa na neman yaukaka dangantaka tsakanin Amurka da kuma ƙasashen nasu. Shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta taya Mr. Trump murna, tana mai cewa za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin tunkarar ƙalubalen da duniya ke fuskanta. Sabon shugaban Syria Ahmad al-Shara da takwaransa na Lebanon Joseph Aoun sun taya Mr. Trump murna da fatan ƙasashen wato da fatan ƙarshen rikice-rikicen da ake fama da su a duniya ya zo. Shi ma Prime Minister Australia Christopher Luxon da na New Zealand sun aika da nasu sakonnin taya murnar. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, Prime Minister Japan Shigeru Ishiba ya ce yana fatan cewa sabuwar gwamnatin za ta haɗa kai da ƙasarsa domin samar da dangantaka mai ɗorewa da kuma ci gaba. Rahotanni sun ce sabon shugaban na Amurka ya nuna shakku a kan ɗorewar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a Gaza, a lokacin da aka tambaye shi ko yana da yaƙinin cewa za a aiwatar da dukkan ɓangarorin yarjejeniyar. Trump ya ce a halin yanzu Gaza tana kama da wani wuri da aka yi rusau, don haka dole ne a sake gina ta ta wata hanya ta daban, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya faɗo shi yana faɗi, wato ya rawaito shi yana faɗi. Shugaban ya ce Gaza wuri ne mai ban sha'awa da ke kusa da teku mai kyawun yanayi da za a iya cin moriyarsa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji tun a wato ko kuma in ce an samu zaman lafiya amma wato cike da ɗarɗar A Gaza, yayin da aka shiga rana ta uku ta fara aiki da yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Hamas. Hamas ta tabbatar da cewa za ta saki tarin wato ƙarin Falasɗinawa da take tsare da su a ranar Asabar mai zuwa, inda Isra'ila ma za ta saki wasu ƙarin Falasɗinawan da take tsare da su. Ga fasar rahoton Yolanda Nell.
Duk da kasancewar yarjejeniyar zaman lafiyar da ba ta da tabbas na ci gaba da aiki a Gaza, inda har ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa an shigar da motocin kayan agaji kusan 900,000 a jiya. Har yanzu akwai fargaba a zukatan Falasɗinawa da ma Isra'ilawa akan ko yarjejeniyar za ta ci gaba da ɗorewa. Da yake jawabi a ofishin shugaban ƙasa na Oval, Shugaba Trump, wanda ya bayyana cewa shine ƙashin bayan da har aka cimma wannan yarjejeniya, ya ce ba shi da tabbas akan ko za a iya aiwatar da yarjejeniyar daki-daki kamar yadda aka tsara. A lokaci guda kuma, jakadansa a Gabas ta Tsakiya Steve Witkoff ya yi alkawarin ƙarfafa dangantakar diplomasiya a yankin Gabas ta Tsakiya, inda ya sha alwashin ƙarfafa dangantaka da Isra'ila da ma sauran ƙasashen Larabawa.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto da ta haɗa mana. Yanzu kuma bari mu je ga Najeriya. Rikici na sake kunno kai a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP bayan da sakataren watsa labaran jam'iyyar ya bayar da sanarwar cewa jam'iyyar ta amince da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja da ke cewa an sauke Samuel Anyanwu daga kan mukamin sakataren jam'iyyar ta PDP da kuma mai gurbinsa da Sunday Ude Okoye. Daga bisani kuma shi ma mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar Ibrahim Abdullahi ya fitar da wata sanarwa da ke cin karo da ta farko, inda yake cewa har yanzu Sanata Samuel Anyanwu ne sakataren jam'iyyar har sai kotun ɗaukaka ƙara ta kammala yanke hukuncinta a watan Fabrairu mai zuwa. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Jam'iyyar ta PDP dai ta bayyana cewa babu wani rikici da ya dabaibaye ta, kuma wannan jiyarar da wasu ke dangantawa da baraka ba haka ba ne. Kasancewar a yanzu suna jiran hukuncin da kotun za ta yanke ne kafin sanin mataki na gaba. Mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar ta PDP na ƙasa Ibrahim Abdullahi ya ce batun da ke gaban kotu ba za a zurfafa bayani game da shi ba. Kazalika 'yan jam'iyyar masu biyayya ne tun asali.
To abin da dai muke a kai yanzu shine babban sakataren jam'iyyarmu na PDP na ƙasa, Sanata Samuel Anyanwu ne. A cewar kotu an samu hukunci a 20 ga watan Disamba wanda ya hidda shi a matsayin sakataren jam'iyya babba, ya ba Honorable Ude Okoye wannan kujera. To amma tuni ya yi ƙara, ya ɗaga ƙaran zuwa kotun koli na ƙasa, ya kuma nemi ita kotun ta ba shi daman a dakatar da hukuncin da aka bayar na wannan kotun na sashen Enugu, inda wannan ƙaran hukuncin na farko ya fito.
To kamar yanzu wani matsayi kenan za a iya cewa ake ciki a jam'iyyar ta PDP, kasancewar wasu suna ganin akwai rikici da ke ta ci gaba da kunnukai?
A idon doka, ko ba mutumin da ya san shari'a ba ya san duk sadda aka ce an ɗaga ƙara, musamman kuma aka ƙara da cewa an nemi a tsaida hukuncin da ya gabata, ya san cewa ya wajaba ga kowa ya dakata sai wannan hukuncin ya fito. Ba kawai da ka ake abin ba, shi ne sakataren jam'iyya na PDP na ƙasa har sai kotu ta hidda sakamakon ƙaran nan da ya ɗaga.
Mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar ya kuma ce PDP za ta zama mai lumana tare da shirin kare matsayinta a ranar 5 ga watan gobe na Fabrairu, lokacin da za a gudanar da sauraron shari'ar a gaban kotu. Wannan turka-turka da ke ci gaba da mamaye jam'iyyar PDP ya samu sana lamuran siyasa sun bayyana cewa muddin ta yi sake wankin hula na iya kai ta dare. Farfesa Kamilu Sani Fagge malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano.
A shi dai rikicin PDP ya samo usuli ne tun ma kafin zaɓe na 2015, inda ta samun rigingimu wanda ya kai ta ga darewa ta faɗi zaɓen 2015. To tun daga wannan ita jam'iyyar PDP ta kasa haɗa kanta ta ɗauki matakinta na babbar jam'iyya ta hamayya, sai rigingimu iri-iri suke faruwa. To gashi yanzu har ta kai ga ita jam'iyyar ana cikin wannan badakala na batun sakatare, na batun ma shugabancinta gaba ɗaya. To gaskiya shine muddin ba jam'iyyar ƙoƙari ta yi ta warware wannan matsalar ba, to wannan abin zai ci gaba da mata illa babba a zaɓuka da yawa. Misali, ko zaɓen nan na 2023 mun ga wa'anda suka bankara bayansa irin gwamnonin nan biyar a wanda Wike yake wa jagora, su kuma Kaga su kowanne ya iya yin ƙoƙari ya kawo jiharsa a zaɓe na gwamna, amma a zaɓen shugaban ƙasa suka juya wa ita jam'iyyar PDP baya, inda ta faɗi zaɓe APC ta ci a wannan jihohi.
Rigimar dai ta sake kunna kai lokacin da ɓangaren jam'iyyar daga kudu maso gabashin ƙasar ya zaɓi tsohon shugaban matasa na ƙasa Sunday Ode Okoye domin ya maye gurbin Sanata Samuel Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyyar bayan da ya fito takarar gwamnan jihar Imo, inda a yanzu kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yanke hukuncin cewa Sanata Anyanwu ya ci gaba da riƙe mukamin har sai an kammala hukunci na ƙarshe. Wannan dai ya sa wasu ke kallon ƙaruwar rikici nan da can a cikin jam'iyyar zai ƙara samar da baraka tsakanin 'ya'yanta muddin aka ci gaba da tafiya a haka. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a jihar Kano, siyasar jihar dai na ci gaba da ɗaukar wani sabon salo, inda ɓangarori biyu da suka ja daga a yanzu wasu daga cikin ɓangarorin na kiran a yi sulhu. Ɓangaren tsaffin gwamnonin jihar biyu, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Abdullahi Umar Ganduje, waɗanda shekarun baya-bayan nan ba sa ga maciji, a yanzu magoya bayan su na ta kiraye-kirayen lokaci yayi da za a sasanta don ciyar da jihar gaba. Wakilinmu na Kanan Zaharaddin Lawan ya aiko mana da wannan rahoto.
Tsawon lokaci dai waɗannan jigajigan 'yan siyasar na Kano abokan tafiya ne a siyasance. Kwankwaso ya yi gwamna shekara 8 tare da Ganduje a matsayin mataimaki, sannan ya tsayar da shi takarar gwamna inda ya shafe shekara 8. To sai dai tafiyar tasu bata yi nisa ba bayan Ganduje ya zama gwamna suka ɓaɓe aka raba gari. Wasu dai na kallon Ganduje na neman ya ƙwatarwa kansa 'yanci ne, a yayin da wasu ke kallon lamarin da cin amana. Hakan dai ta sanya magoya bayan ɓangarorin biyu ke yi wa juna habaici da zazzafan suka da kuma ci gaba da ƙalubalantar juna a dukkan wani lamari. Na gaba-gaba wajen ganin an yi wannan sulhu su ne Murtala Sule Garo da Baffa Babba Ɗan Agundi daga ɓangaren Ganduje, sai kuma wani ɗan majalisa Abdulmumini Jibrin Kofa daga Kwankwasiyya. Ko me yasa waɗannan ɓangarori suka bijiro da maganar wannan sulhu a wannan gaba? Malam Kabiru Sufi mai sharhi ne kan harkokin siyasa a Najeriya.
To babbar buƙatar dai ba ta wuce ta yawanci ga 'yan siyasa ganin cewa dukkaninsu sun yi nasara ko kuma su an magoya bayan su ɗin ba buƙatar da ta sa suke wannan su kuma suka bijiro da wannan kiran. Na ɗaya daga cikinsu shine kowannensu yana ganin akwai buƙatar yin nasara, akwai kuma buƙatar wato kambama tafiya. Su suke ganin kamar idan an haɗu ɗin kamar tafiya za ta fi bunƙasa kamar yadda take a da lokacin da suna a haɗe. Wasu suna ganin a haka ɗin wato uku uku ta gaza uku ne, akwai wani naƙasu da rarrabuwar ta jawo wanda suke ganin kamar idan an zo aka haɗu to za a ci moriya sama da ƙasa. A wannan ne yasa wasu suke ganin cewa lallai ya kamata a zo a haɗe ɗin domin cin wannan moriyar. Daga cikinsu akwai 'yan siyasa, daga cikinsu kuma akwai waɗanda ba wai buƙatar siyasa ba ce, duban jihar ce yasa suke wannan kiraye-kirayen.
Wasu dai na ganin mai yiwuwa akwai wata ɓoyayyiyar manufa ta neman a yi wannan sulhu tsakanin mutanen biyu.
Ba za a rasa wata ɓoyayyiyar manufa ɗin ba, amma dai tunda ta zama a ɓoye sai dai ta bar mutane da hasashe. Hasashen kuma shine ba zai rasa nasaba da ai ta hasashen cewa watakila abin da al'umma suke hari ba shi masu kiraye-kirayen suke hari ba. Amma dai tunda a ɓoye yake, kamar yadda na faɗa, ya bar mu da hasashen cewa wannan ɓoyayyiyar manufar watakila wata manufa ce da take wadda su masu kiran kaɗai za ta taimakawa, ba lallai ta taimaki al'umma ba, wato kamar self-serving wata buƙata ce ta sa suka ɓoye a bayanta suke yin kiraye-kirayen. Lalle kan ba za a rasa wannan ɓoyayyiyar manufa ba, amma tunda a ɓoye take mu sai dai mu yi hasashe, amma dai ba za a iya yanke tsammani ba cewa ba za a iya zama inuwa ɗaya ba. Kuma watakila a baya za a iya cewa an ga waɗanda suke da irin wannan hamayya ɗin da juna kuma, amma wani lokacin sai a ga sun haɗe ɗin a guri ɗaya, wanda kuma daga baya har a yi ta mamaki ya aka yi hakan ta faru. To ko da a tsakanin waɗannan jagorori guda biyu ba za a yanke ƙauna ba, duk da dai an samu wato farraƙa da kausasa kalamai da sauran irinsu, amma za a iya cewa ba zai hana wato a ga an haɗe ɗin.
A baya dai har wani kwamiti gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kafa wanda zai yi aikin haɗa kan shugabannin da suka mulki jihar da 'yan kasuwa da ƙwararru da malamai a wani mataki na saita Kano. To sai dai har yanzu ba a sake jin ɗuriyar wannan yunƙuri ba tun bayan da aka ƙaddamar da kwamitin a bara.
Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Kanon Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata daidai, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji cikakkun labaran wasanni. To har yanzu muna Najeriya, inda hukumar sadarwa ta ƙasar NCC ta amince da buƙatar kamfanonin sadarwar ƙasar ta ƙara kuɗin kiran waya. Ƙarin ya kai kashi 50 cikin 100. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar hukumar sadarwar ta Najeriya, wadda mai magana da yawunta Robin Moka ya fitar, ta bayyana cewa kamfanonin sadarwa sun miƙa mata buƙatar ƙarin kuɗin ne sakamakon yanayin da ake samu a ɓangaren kasuwa. Hukumar ta kuma tabbatar da cewa an yanke wannan shawara ne bayan tattaunawa mai zafi da manyan masu ruwa da tsaki a sassan gwamnati da masu zaman kansu. Sai dai sanarwar hukumar ta NCC ta ce ƙarin ba zai wuce kashi 50 cikin 100 da kamfanonin sadarwar suka nema a zaman da suka yi da su a kwanakin da suka gabata. Sai dai sanarwar ta NCC ta ce ƙarin ya zo ne bisa la'akari da irin sauye-sauye da za su yi tasiri ga ɗorewar kasuwanci a tsakanin 'yan Najeriya. Hukumar NCC ɗin ta kuma ƙara da cewa tun shekara ta 2013 ba a yi wani ƙari kan farashin kuɗin kiran waya ba, duk kuwa da tsadar da kamfanonin ke fuskanta da suka shafi harkokin yau da kullum. Haka kuma NCC ta ce ƙarin da aka amince da shi zai magance giɓin da ake fuskanta a ɓangaren gudanar da al'amuran yau da kullum da kuma na kuɗin kira, tare da tabbatar da cewa an biya masu amfani da wayoyi bukatunsu. Hukumar ta NCC ta ce ta lura da cewar daidaituwar ya zama dole ne don ci gaba da saka hannun jari a ɓangaren more rayuwa da kirkire-kirkire da inganta ayyuka don amfanar da masu amfani da su ta hanyar ingantattun ayyuka da kuma ingantacciyar hanyar sadarwa. Ta kuma umarci kamfanonin da su aiwatar da sabbin farashin a bayyane tare da ilmantar da masu amfani da su kan saye-sayen da hakan ya haifar. Hukumar NCC ɗin ta tabbatar da 'yan Najeriya cewa za ta ci gaba da yin aiki tare da masu ruwa da tsakin don samar da ingantaccen yanayin sadarwa ke kare bukatunsu tare da su kamfanonin sadarwar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma sai Ghana, inda shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya ƙaddamar da wani kwamiti mai mambobi takwas da zai yi aikin yin bitar kundin tsarin mulkin ƙasar domin gano wasu dokokin da ya kamata a yi wa garan bawul don inganta tafiyar da harkokin gwamnati. Sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar ta bayyana cewa an zaɓo mambobin kwamitin ne saboda ƙwarewarsu da kuma jajircewarsu wajen yi wa ƙasa hidima, inda ake sa ran za su kammala bitar cikin wata 5. Daga Accra, babban birnin Ghana, wakilin Fahad Adam ya aiko mana da wannan rahoton.
Wannan dai shine kwamiti irinsa a karo na uku da aka kafa a shekarun baya-bayan nan domin yin bitar kundin tsarin mulkin ƙasar Ghana na shekarar 1992 da manufar aiwatar da wasu sauye-sauyen da aka daɗe ana muhawara akan cewar za su ƙara wanzar da demokaradiyyar ƙasar. Shugaba Mahama ya kafa kwamitin mutane takwas na ƙwararru daga fannoni daban-daban a wani yunƙurinsa na cika ɗaya daga cikin manyan alƙawuransa na zaɓe. Daman dai al'ummar ƙasar ta Ghana sun daɗe suna fafutukar ganin aiwatar da garan bawul ga kundin tsarin mulkin. Hamza Adam wani ɗan jarida ne a ƙasar ta Ghana wanda ya ce ya yi maraba da wannan kwamiti har ma ya ba da shawara kamar haka.
Shawara dai ne kawai ga wannan kwamiti shine ta yi ƙoƙari ta mai da hankali kan baiwa al'umma na ƙasan Ghana ƙarfi, kasancewa Ghana jigo ne a cikin jerin ƙasashe a nan nahiyar Afirka da dimokuraɗiyyanta ya samu karbuwa. Har in aka yi zaɓe ne aka fitar da shugaba na karamar hukuma ko gunduma, wannan ya taimaka ƙwarai da gaske ya bar ma dimokuraɗiyyar mu ya samu karbuwa, la'akari da yanda ake yi a nan ƙasar. In shugaban ƙasa ya zaɓi wato shugaba na gunduma, akan yi a samu rashin fahimta. Sa'an nan na biyu kuma batun wato iko da shugaban ƙasa ke da shi na ayyana babban alkali na alkalai na ƙasan Ghana, wato Chief Justice, da kuma shugaba na hukumar zaɓen ƙasan Ghana, abu ne da ya kamata a ce gaba ɗaya a namu dai Ra'ayi ya kamata a samu kwamiti ne na musamman da za ta ringa tantancewa tare da tabbatar da wanda ya fi cancanta da ya jagoranci babban alkali na alkalai na ƙasan Ghana. Haka zalika shugaba na hukumar zaɓen ƙasar la'akari.